Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sarauniyar Kyau takun tsakiya kashi na biyu. A daidai lokacin kuwa Aiza take bawa Afifa amsa da cewa, kin san a rayuwar nan kowa abin da ya ga zai iya yake yi. Ni a tsari na in dai mutum ya nuna baya yi na, to ni ma fita harkarsa nake yi. Na sani ana cewa bani da kirki, sai dai rashin kirki na akan wanda ya gwada min rashin kulawa nake yi. Sun nuna ban musu ba, shi yasa na fita harkarsu gaba ɗaya. Yanzu idan aka min magana ai zan kula mutum, ba zan share shi ba. Wasu kawai suna wahalar da kansu ne akan gaba da ni. Gaza haƙuri Maisha ta yi sai da ta juya ta kalli Aiza, sannan ta yi mata tambayar da ta daɗe a zuciyarta tana so ta yi mata. Sama ba ta samu dama ba sai wannan lokacin. To idan maganar ki haka ne, me yasa ranar da muka fara zuwa gidan nan wurinki ni da Asiya da Hamida kika kula su baki kula ni ba? Murmushi Aiza ta yi sannan ta bata amsa da faɗin, saboda a lokacin na samu labarin ke ce wacce ba kya sona a cikin familin Shahid saboda ya aure ni bai auri ƙawarki ba, ko ba haka ba ne? Wannan ne yasa ba na shiga harkarki ba komai ba. Shiru Maisha ta yi bata ce komai ba sai zara ido. Mrs. Mai kyau, idan muka koma ɓangaren ta kuwa, sai Luba ke fa nake jira baki ce komai ba tunda na faɗa miki maganar da ta kawo ni wurin ki ba. Mami Rafiya ta yi maganar tana kallon ƙanwar nata Hajiya Sailuba domin jin amsar da za ta bata akan maganar da ta zo mata da ita. Dogon numfashi Hajiya Sailuba ta ja tana kallon yayar nata cikin hanzarin maganar ta faɗa tun shigowar su bedroom ɗin sannan ta ce, yanzu idan na bari Fadila ta aure Malik kamar yadda kika so, shin ba kya ganin hakan ba zai iya kawo matsala tsakanin yaranki da dangin mahaifinsu ba? Kuma na ji kin ce Malik ɗin ya riga ya zaɓi wacce zai aura cikin yaran dangi. To menene manufarki akan cewa kina so ya auri Fadila? Ni fa gaba ɗaya ban gane inda kika dosa ba, sam sam. Ƙayataccen murmushi Hajiya Rafiya ta yi ta juya idanunta a kan ƙanwar nata Sailuba sannan ta ce, ina da dalilai da yawa da ya sa na ce miki ina so Fadila ta auri Malik. Biyu daga ciki kawai za ki iya sani su ne: na farko, idan Fadila ta auri Malik, yaro na zumuncin mu zai ƙara haɓaka sosai. Na biyu kuma, saboda dama can ina da burin haɗa auren Malik da ita Fadila ɗin kuma lokaci ɗaya, sannan rana ɗaya nake so a yi da na wacce zai aura ɗin, domin kuwa ba zai iya auri dangin ubansa ya bar na uwarsa ba. Ba ni da yadda zan yi a fasa wancan, shi yasa na ce a haɗa duka. Tarƙashi, Hajiya Sailuba ta faɗa ƙasa-ƙasa tana kallon yayar tata. To amma ba kya ganin cewa Malik ɗin ba zai so hakan ba? Ajiye cokalin hannunta Hajiya Rafi'a tai sannan ta ce, a san ba zai ƙi ba saboda yarona yana min biyayya ga duk abin da na so. Sannan kuma a halin yanzu idan na ce masa ya auri Fadila ba zai mun musu ba. Sakamakon jiya sosai na nuna masa ɓacin rai akan abin da ya yi mana, sai yanzu ya tuna da ni da ƙannensa ya dawo gida, saboda haka bana da matsala da shi. Sai dai ita Fadila ɗin ban sani ba ko tana da ra'ayi a kansa. Shi yasa tun farko na ce miki ita Fadila ɗin ta biyo ni zuwa gidana. Na kwanaki na san zan fahimci komai idan tana da ra'ayi a kan Malik. A taƙaice dai Momi Rafiyar bata bar gidan ƙanwarta Sailuba ba har sai da Sailuba ta amince da maganar da ta ce mata da ita, sannan kuma tare da Fadila suka bar gidan. Dama ita Fadila sara ne ya zo mata daidai da bakin gatarinta. Domin tana da burin bin Momi Rafi'a ɗin, sai kuma ita Rafi'a ɗin da kanta ne su tafi gida tare ta.
Ta mata tayin su tafi gida tare, ai kuwa babu musu Fadila ta amince. Idan muka koma ɓangaren Jidda kuwa, har wa yau mamakin abin da ta ji anti tana faɗawa Hisham bai gama barinta ba, ka nemo soyayyar Jidda. Wannan magana idan Jidda ta nuna ta tuna tana ƙara bata mamaki. Tunaninta menene abin da ya sa anti take so Hisham ya aure ta tunda har ta ce nemi soyayyarta. Abu na biyu da ya kuma ɗaure mata kai game da anti shine hana su zuwa gidan su Juwairiya Jabir Bichi da ta yi. Gefe ɗaya kuma ga budurwar da suka haɗu da ita a can gidan su Juwairiya ɗin bayan sun je ba tare da sanin ita antin ba. Tabbas idan idanunta daidai suka gani a lokacin bala'in kamanni ta ga suke yi da ita da budurwar da aka ce ita ce sarauniyar kyau ta Abuja. Gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa, tarin tambayoyi ne masu yawa a tare da ita, sai dai bata san wurin waye za ta je ya ba ta amsoshinsu ba. Yanzu haka tafiya take yi zuwa gadin wajen Hisham. So take yi idan ta je ta ji dalilin da ya sa ya ce Humaira ta kira masa ita. A gaskiya ina cikin damuwa sosai, sai na ji ina kewar iyayena. Allah sarki, ni gaskiya kawai zan je wajen anti ita da Abba na ce su bani lambar mahaifiyata in dai tana raye. Ina so na ganta fuska da fuska. Na tambaye ta dalilin da ya sa tunda ta tafi ta bar ni a tsumma na haihuwa bata kuma waiwaya ta ba. Da ire-iren waɗannan tunane-tunane Jidda ta ƙarasa wajen Hisham. Afifa ba su bar gidan yayan Shaidu ba har sai da ta ga ta ɗan daidaita tsakanin Aiza da Maisha. Duk da dai ita Maisha ɗin ce sai a hankali, amma ita Afifa ɗin ta yi abin da za ta iya. Wajajen ƙarfe 4:10 kaka. To kaka ta saduwar alkhairi, mu dai za mu yi gaba zuwa garin Abuja, sai kun sake ganin mu idan akwai rabo. Afifa ta kammala faɗawa amma kakar tasu haka a lokacin da take daga tsaye cikin falon kakar tasu. Afifa, dawo ki zauna, ina da magana da ke kafin ki fita. Jiyowa Afifa ta yi tana kallon kakar tasu da ta yi magana cikin serious daga inda take zaune kamar kullum. Littattafan addini gabanta tana dubawa. Ba tare da musu ba Afifa ɗin ta koma ta zauna yayin da Maisha da ke zaune saman tusita ta zuba musu idanu tana kallo don jin abin da ita amma ɗin za ta faɗa wa Afifa. Faɗa min gaskiya, kina cikin damuwa ko? Amma ta tambaye ta. Da mamaki Afifa ta kalli amma jin irin tambayar da ta yi mata. Amma wani damuwa to na menene kenan? Ita ma Afifa ta tambaya. Kalle ni nan, da gaske nake tambayar ki ba da wasa ba. Ki faɗa min iyakar gaskiya, kina da wani abu da yake ɓoyewa wanda yake saka ki a damuwa? Ajiyar zuciya Afifa ta sauke, wasu siraran hawaye suna zubo mata. Wai ashe duk ɓoye damuwar da take yi saboda kar a gane. Da sai da wannan kakar tasu ta ankara. Tana share hawaye wasu suna biyu wasu ta fara magana. Tabbas haka ne, amma ina cikin damuwa sosai kuma ina da wasu tambayoyi da nake so a amsa min, sai dai ban san waye zan tunkara da tambayoyin nawa ba. Shiru tai tana nazari ta ci gaba da magana ko kuwa ta tsaya. Tsawon mintuna 2 sannan ta ci gaba da cewa, abu na farko shine ina yawan yin mafarki a waɗannan kwanakin, mafarki ma munana waɗanda ba su da daɗin faɗi. Abu na biyu, gaba ɗaya na gabana yana yawan faɗuwa kuma ban san dalilin hakan ba. Ji nake kamar zan rasa wani abu wanda yake da matuƙar muhimmanci a gare ni. Abu na uku, jiya da muka tafi wani gida na ga wata yarinya wacce muke matuƙar kamanni da ita sosai, kuma kamanni kama da kuma tana min kamanni da mahaifiyata da na sani a hoto. Yarinyar an ce ita ce sarauniyar kyau ta nan Kano.
Abu na huɗu, mun yi wani challenge da su Laila akan za a haɗa lambobi a kira waya. Duk wanda ya ɗauka zan faɗi sunan shi da address. Da address na shi, kuma za mu ƙulla abota da shi ko wane ne. To an yi hakan komai ya wuce, su Laila suna takura min akan sai na kira shi. Sannan tun da nake kira sau uku kawai ya taɓa ɗauka, sauran kiran dai a ce switch off ko kuma layin baya tafiya. Kuma ina yawan mafarki da muryar shi yana roƙona wai na so shi. Amma tsoro nake ji kar ya je na je da aljani nake waya. Na rasa yadda zan yi da kaina gaba ɗaya, gaba ɗaya wani iri nake ji. Shi yasa ki bani shawara, kakata. Ƙarashin maganar Afifa ta yi cikin zub da hawaye tana ɗan shiɗewa. Tsuru-tsuru amma da Ma'isha da ke gefe suka yi suna kallon Afifa da ta yi maganar. Samma amma ta nesa tana mai girgiza kai take faɗin, "Ayya. Yanzu Afifa, waɗannan tarin damuwoyi suna damun ki. Amma babu wanda kika faɗawa, kina da hankali kuwa? Yanzu idan wani abu ya faru da ke fa, ya kike so? Mahaifinku da ya ɗauki son duniya ya ɗaura miki. Yanzu abu na farko da za ki fara shi ne addu'a, ki riƙe addu'a gam da azkar na safe da na maraice. Kana ki dinga yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan ki dage da yawan zama ke ɗaya, duk da dai na san ba haka kike ba. Ki riƙe addu'o'i sosai kamar yadda na faɗa miki, domin ita addu'a takobin mumini ce. Sannan da kika yi maganar yarinyar kika ce kuna kama, wannan abu mai sauƙi ne a wannan zamanin domin ana samun irin haka. Ga misali nan. Ai kin ga mutane ne ma mabambanta masu matuƙar kama fiye da 'yan biyu kuma wanda suka fito ciki ɗaya. Saboda haka zai iya yiwuwa kamanni ne ya zo iri ɗaya. Sai maganar saurayi da kika yi, wannan zai iya yiwuwa son shi ne kawai ya kama ki shi yasa. Sai abu na ƙarshe da kika ce kina yawaita faɗuwar gaba da kuma mafarkai marasa kyau. Duk sharrin zuciya ce da kuma shaiɗan. Ki riƙe Allah kawai sannan ki dage da addu'o'i. Wannan shi ne, ni ma kuma zan taya ki. Kuma na sa a dinga yin hadda sauka Alƙur'ani domin Allah ya kawo sauƙi a lamarin. Shiru Afifa ta yi tana sauraron kakar tasa, amma har sai da ta ji ta kai aya sannan ta sauke ajiyar zuciya. "Amma na gode sosai da na tunatarwar da kika yi min. Insha Allah zan kiyaye kuma na ci gaba da ƙara ƙaimi wurin yawaita addu'o'i da kuma azkar." Masha Allah, ai haka ake so. Sai dai gaskiya Afifa, da a ce za ki bi shawarata da kin haƙura da shiga gasar sarauniyar kyau na ƙasa da za a yi, saboda ina jin tsoro sosai. Saboda kyawun ki yayi yawa zai sa ki iya samun maƙiya ta ko'ina. Maisha ce ta wannan maganar fuskar ta ɗauke da damuwa, domin ita ma tuntuni ta ji faɗuwar gaba wanda hakan yake nufin da wani mummunan abu da zai faru. Nan ta dariya ta ce, "Maisha kenan, ni na yadda da Allah kuma na yadda da ƙaddara kowace kala ce, saboda haka shiga gasa babu fashi domin zama sarauniyar kyau ta duniya. Burin mahaifina ne sannan kuma mafarkina ne zama haka. Saboda haka ki kwantar da hankalinki kawai, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi." Kwanaki bayan kwanaki 10 da suka shuɗe. Yauwa Saira, wannan Chinese recipe ɗin muke buƙata. Yanzu yanzu, domin ko Afifa ta samu kwaso yunwa wannan uban yawo restaurant restaurant da muka yi. Laila ta faɗa hakan yayin da ta miƙa wa ma'aikaciyar restaurant ɗin na mahaifin nasu littafi na jadawalin abinciccikan da suke da shi. Ɗan murmushi Afifa ta yi tana gyara zamanta saman kujerar da take kai.
Su uku ne ta ɓangaren su na musamman cikin restaurant ɗin, ita da Laila da Dija da suke zazzaune. Sun sha yawo sosai domin kuwa restaurant biyar suka je suka duba yadda komai yake tafiya bisa umarnin mahaifinsu Mr. Mai Kyau da yake ƙasar Jamus bai dawo ba. Abin da ya sa sai su ne suka je, ma'aikacin da yake kula da ɓangarorin baya ƙasar, shi ya sa Afifa kawai ta ce za ta yi, shi ne Laila da Dija suka yi mata rakiya. Zuwa halin yanzu sosai faɗuwar gaban da take fama da shi ya ragu. Dalili kuwa dagewa da ta yi da yawaita addu'o'i da azkar da kuma sallolin dare babu fashi. Sannan wannan munanan mafarkan da take yi ta rage shi sosai, sai godiya Allah. Kai kai, gaskiya abincin Chinese duniya ne, kin ji irin daɗin da nake ji kuwa Laila? Dija ce take zubo wannan maganar yayin da take yagar wawakeken cinyar naman kaza da aka yi ma girki irin na Chinese da kayan haɗinsu. Limshe ido Laila ta yi ita ma daidai lokacin ta kai loma spaghetti irin na Chinese da irin tsinken su baki, sannan bayan ta limshe ido take faɗin, "Ke dai Dija bari kawai, ai ina faɗa miki abincin Chinese ya yi ba a magana, ko ba haka ba Afifa?" Ta yi maganar tana mayar da kallonta kan Afifa da ta yi shiru tana so ta tabbatarwa da kanta sautin da take ji yana fitowa daga ina ne kuma na menene. Juyawa ta yi saitin hagunta ta hango wa idanunta abin da take son tabbatarwa. Matashiyar mata ce wacce ba za ta haura shekaru 27 ba da tsohon ciki tare da ita, tana zaune daga gefensu, nishi kawai matar take fitarwa na wahala, da alamu haihuwa ce ta zo mata. Cike da azama Afifa ta miƙe tsaye da sauri ta ƙarasa wajenta, sannan ta kamo matar riƙe ta taikam tana ƙwala wa su Laila kira har da Saira. "Saira, na ce akwai wani spare room ne wanda za a iya haihuwa a ciki? Na lura ta galabaita sosai, ba zai yiwu a kai ta asibiti a halin da take ciki yanzu ba." Ta ce, "Eh miss, akwai wani, bari na taimaka maki a kai ta ciki." Saira ta yi maganar tana ƙarasawa, sannan suka kama matar ita Afifa suka shiga da ita cikin wani spare room da ke can gefe cikin restaurant ɗin. Shimfiɗar ita suka yi saman katifar da ke ɗakin, sannan Saira ta fita. Kana ta dawo ta ba wa Afifa wani fallen zanin. Karɓa Afifa ta yi ta rufe matar da ƙasa yayin da Dija ta biyo su ciki ta yi tsiro-tsiro da idanu. Imani na ƙara shigar ta na ganin irin nishin wahalar da matar take fitarwa kamar ranta zai fita. Yayin da hannayenta duka biyu suka ƙanƙame da na Laila, wacce ganin kalar ruwan da matar take fitarwa ya sa ta fara fita hayyacinta. Hankalinta a tashe, da ƙyar take iya numfashi, juyi kawai take ji kanta cikin gajimare, yayin da ita kuma Afifa take ta ƙoƙarin ganin ta taimaka wajen fitowar yaron. "Yauwa Laila, ɗan zo ki taimaka min ta nan, ba zan iya ni kaɗai ba." Afifa ta yi maganar tana yi wa Laila nuni da wajen da take. Cikin dauriya Laila ta miƙe tsaye domin ƙarasawa wajen da Afifa ɗin take. Sai dai tashin hankalin da take gani ya sa kafin ta ƙarasa ta zube ƙasa sumammiya. Cike da takaici Afifa ta bi ta da kallo, tsabar takaici kasa magana ta yi. "Balarabiyar Indiya, ba kallonta za ki tsaya yi ba, ki ƙoƙarta yaron ya fito, matar nan tana shan wahala sosai. Bari ni kuma na taimaka miki ta nan." Dija ce take wannan maganar a yayin da ta ƙarasa ta tsuguna kusa da matar, sannan ta kamo hannun matar da hannunta ɗaya yayin da ɗaya hannun take ɗan bubbuga cikin matar tana faɗin, "Ki tura a hankali." Haka kawai take faɗa tana ƙarawa yayin da ita ma Afifa ta ci gaba da ƙoƙartawa wajen ganin ta taimaka matar ta haihu.
Afifa kallon matar kawai take tana cewa ta ɗan ƙara numfashi tana faɗin haka, sannan ta mayar da kallonta kan Saira da ke gefe cikin faɗin, "Muna da tafasasshen ruwa kuwa?"